Gyara kintsi da kyau, gyara kintsi da kyau, zauna daidai mai martaba.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwana. Sunana Talatu Baffa, ni ƙanwar Janguɗa ce.
To me ke tafe da ku?
Ran sarki ya daɗe, ƙarar mai unguwar yamma muka kawo, Malam Iliya Kurum. Wato ran sarki ya daɗe, ita wannan Talatu ƙanwata ce, tana da 'yan matsalolinta haka na rashin ji. Sai Baffa ya ce na kai ta wajen mai unguwa Malam Iliya, ya ja mata kunne, ya mata nasiha, ya mata wa'azi, ko za ta gyara halinta. Sai na kai ta wajensa. Mai unguwa, daman Baffa ne ya ce na kawo Talatu wajenka. Ka mata nasiha, ba ta ji Aradu, ta fitine mu, ta addabe mu. Ko kwana a gida ba ta yi Aradu. Talatu ba inda ƙafarta ba ta karaɗe ba a cikin garin nan. Ita ce Agege, Marine Beach, Tafa, Ibedi. Duk wani dandalin 'yan iska ba inda ba su san Talatu ba. Talatu ƙwanƙwararriyar hamshaƙiyar 'yar bariki ce. Ga jarabar shaye-shaye a gurin 'yar nan. Yanzu haka maganan nan da muke a shaƙe take.
Ƙarya yake mun mai unguwa, ba na shan komai. Jifa jifa dai. Ina so gina a sama, sama, sai in ɗan kora 'yan kayan karuwata. Shi ma kaɗan kaɗan.
Ka ji ta ko da kunnenka? Ƙarya take Aradu. Muguwar 'yar shaye-shaye ce Talatu. Kwalaben giya sun fi 100 a gidanmu, kuma duk ita ce take sha Aradu.
Kai Janguɗa maƙaryaci, ka faɗi gaskiyarka tsakaninka da Allah, ba wanda zai dake ka. Ko ba haka ba, oga?
Ka ji ta ko? Talatu, ni ne maƙaryaci?
Yes.
Za ki shi ubanki in muka je gida.
Tsaya, tsaya, duk na ji jawabinku, kuma duk na fahimci abin da ake
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Wannan abin da za mu yi da kai shi ne, za ka bar min ita a nan na tsawon sati guda. Insha Allahu nan da sati ɗaya za ku ga yadda za ta canja, za ku yi mamakinta, za ta dawo yarinya natsatsiya mai hankali kamulalliya, za ta canja, za ta dawo kamar ba ita ba.
A to alhamdulillah, mun gode mai unguwa, mun gode.
A'a, kar ka ji komai, eh, kar ka ji komai. Talatu, tashi ki shiga ciki.
Babu inda zan je, a nan zan kwana.
Ki tashi ki shiga ciki, da akwai kayan ƙaruwa, akwai wiwi.
Allah oga, Allah dai biya oga, Allah dai biya oga.
Ranka ya daɗe, sai mu ga yarinya yau lafiya, gobe ba lafiya. Baffa ya ce na kai ta asibiti a duba ta. Likita ko ya tabbatar mana da cewa yarinyar nan tana ɗauke da ciki wata 2. Muka matsa mata akan ta faɗi waye ya mata ciki. Talatu ta ce mai unguwar yamma ne ya mata, Malam Iliya Kurum.
To amma waye ƙwaƙƙwaran shaidanku wanda ya tabbatar muku da eh mai unguwa shi ne ya aikata wannan aika-aikar?
Ranka ya daɗe, da bakinsa ya faɗa, kuma a gaban likitan da ya duba ta ya faɗa da bakinsa.
Lallai ina so a je a taho min da mai unguwar yamma Malam Isa yanzu yanzun nan. Haƙiƙa yau ina cikin ɓacin ran da ba zan iya misaltawa ba. Na daɗe ban ji wani abu mara daɗin ji ba irin na yau. Mai unguwa Malam Iliya, Allah ya huci ran sarki, wannan saurayin da wannan budurwar sun kawo ƙararka a kan cewa cikin da ke jikin ita wannan budurwar naka ne, wanda ka sani yin hakan ba ƙaramin laifi ba ne ga wakilin al'umma kamar ka. Ina so ka yi min bayanin alaƙarka da su da kuma ƙararka da suka kawo a matsayinka na wakilin unguwar da suke. Allah ya huci zuciyar sarki. Eh, gaskiya ne, a unguwar da nake shugabanci suke. Kwanakin baya shi wannan saurayin ya kawo min ƙorafin ita wannan yarinyar Talatu. Ya ba ni labarin duk irin abubuwan da take aikatawa na ta'asa. Na mata nasiha, na mata wa'azi, sannan na sallame su suka tafi gida. Batun cikin Talatu kuma ranka ya daɗe, ba ni da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa, sharri ne kawai suke so su ƙulla mun. Na san dai ba zai wuce a yawace-yawacenta ba ne ta je ta samo shi, tun da daman kowa ya san ta gogaggiyar 'yar bariki ce. Mai unguwa Malam Iliya, Allah ya kiyaye ka, ka faɗa min gaskiya domin zan sa a yi bincike.
Idan ko aka tabbatar min da cewa kai ka aikata wannan al'amari, to zan rufe idona na maka hukunci duk girmanka. Amma yanzu idan ka faɗa min gaskiya ba ka wahalar da mu ba, zan iya yi maka afuwa, in ya so sai a kiyaye gaba. Allah ya kiyaye ka, tuba nake, haka ne, ni na aikata. Ka sani ka zubar mana da mutunci, ka zubar wa da kanka da ahalinka mutunci. Sannan kuma ka goga mana wani mummunan tabon da ba zai taɓa gogewa ba.
Ba a gaya wa ɗan yau.
Kuma ka ci amanarmu da muka baka. A saboda haka, mun dakatar daga kai har 'yan fadar taka. Mun kuma naɗa Jangudo a matsayin mai unguwar Yamma na riƙon ƙwarya. Sannan kuma mun ba shi damar zartar da hukunci a kan tsohon mai unguwar Yamma, Malam Iliya. Kuma duk hukuncin da ya zartar ta zauna.
Ranka ya daɗe, ina godiya, kuma abin da kawai nake so, so nake a bani tsohon mai unguwar Yamma, Malam Iliya kurum, a bani shi ya zama dokina.
An baka shi.